Wannan saƙo ne zuwa ga ɗaya daga cikin almajirai na Sheikh Malam Abdul Jabbar wanda ake kira Sharif Abdul Jalal Kano. Babu tantama wannan saƙo ina so ya isa zuwa gare shi da kuma sauran 'yan uwanmu ainihin 'yan ɗariƙan Ƙadiriyya. Mu sani cewa ɗariƙar Ƙadiriyya ɗariƙa ce ta babban shehun malamin mu Sidi Abdulƙadir Jilani, wanda Sidi Abdulƙadir Jilani malamin mu ne, shehun mu ne, kuma muna son shi kamar yadda muke son Shehu Tijjani. Domin Sidi Abdulƙadir Jilani mai gida ne na Shehu Tijjani. Domin Shehu Ahmadu Tijjani ya yi ɗariƙan Ƙadiriyya, shi yasa muke girmama Sidi Abdulƙadir Jilani. Daga Ƙadiriyya ne ma Shehu Tijjani ya fita ya koma Tijjaniya. To haƙiƙanin gaskiya muna ganin girman duk kowane waliyi. Idan wani taƙaddama ya faru tsakaninmu a matsayin mu na almajirai ko mu na masu da'awa, to ya kamata ya tsaya a tsakaninmu ne, ba sai ya tsallaka tsakanin saman shehunnanmu ba, musamman shehunan ma da ake musu kyakkyawan zato da wilaya kuma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yau idan Sharif Abdul Jalil ya yi magana ta ilimi wanda nake ganin ina da tahaddi a kai, sai in zo in yi. Yau idan wani malami ya yi magana ta ilimi ina ganin ina tahaddi, sai in zo in yi. Amma dan wane ya taɓa mun wane, ni ma bari in taɓo malamin shi, wannan ba bai inganta ba. Bai kamata tsakaninmu a sufaye ana samun haka ba. Yana daga cikin dalilin da yasa ni na tsaya tsayin daka akan a yi ma Malam Abdul Jabbar adalci, saboda ɗan uwanmu ne sufi. Bai kamata ɗan Tijjaniya ya faɗa da ɗan Ƙadiriyya ba. Bai kamata ɗan Ƙadiriyya ya faɗa da ɗan Tijjaniya ba. To saboda haka wannan waɗansu bayanai ne zan yi, ba raddi ba ne, saboda ni ba na son rigiman cikin gida a tsakaninmu. Ina kallon ɗan Ƙadiriyya ɗan uwana ne sufi, to shi ma ɗan Ƙadiriyya ya kalle ni sufi. Ina girmama malaman Ƙadiriyya, shi ma ɗan Ƙadiriyya ya kamata ya girmama malamanmu. An fahimta? To yau idan ɗan Ƙadiriyya ya yi laifi, ba zan ɗauki dan na bashi haushi in ɗauko Sidi Abdulƙadir Jilani in yi raddi akan shi ko in ci mai mutunci ba. Wannan bai inganta ba, ba koyarwar tasawuf ba ne. To haka shi ma ɗan Ƙadiriyya bai kamata in yau ɗan Tijjaniya ya yi laifi ya ɗauko Shehu Tijjani ko ya ɗauko Shehu Ibrahim ya nuna gajiyawa ko ya faɗi mummunan magana a kai ba. Wannan ba tafiyar ɗariƙa ba ce. Saboda haka Sharif Abdul Jalal, dalilin biyu ne yasa zan yi magana a kanka. Dalili na farko, kana da alaƙa da ilimi. Yaro ne ƙarami matashi kai, amma ba hassada, ba ɓoye-ɓoye, ba ƙarya. Kana da alaƙa da ilimi. Lalle kana da alaƙa da ilimi. Babu jahilci a tattare da kai, duk da ƙarancin shekarunka, amma kana da alaƙa da ilimi. Wannan duk wanda zai yi musun haka sai dai in kawai mai musun ɓullowar rana. An fahimta? Dalili na biyu kuma shine a matsayinka na sufi ɗan uwana, wanda ina son in abu ya taso irin haka, to mu rinƙa duba saman ba ƙasan za mu duba ba. Bai kamata a rinƙa jin mu a cikin gida muna samun damuwa ba. Wannan shine dalili da yasa zan yi magana akan wannan ƙadiyar. Amma ba raddi zan yi ba, maganganu zan yi dai kawai wanda zan nusashe mu cewa bai kamata muna kunyata junanmu ba. Amma bari in bar ku da abin da yake faɗa, kuma insha Allahu rabbi na san abin da yake faɗa yana da alaƙa da ilimi, kuma mu zo mu yi magana akan abin da yake faɗa. Bari mu bar ku da shi ku ji. Na manta ɗayan dalilin ban faɗa ba, yaran na musu magana. Dalili na biyu, saboda shi Sharif Abdul Jalil jikan manzon Allah ne. Dalili na farko, shi wannan matashin yaron yana da alaƙa da ilimi. Dalili na biyu kuma jikan manzon Allah ne. Ni kuma ina ganin kima da daraja duk na ahlul baitin rasul. Ina son Ahlul Baiti. Wallahi inni uhibbu anni uhibbu fashhadu anni uhibbu Ahlul Baiti. Ina son duk wanda aka ce Ahlul Baiti ne. Da wannan dalilin ne yasa kuka gani duk da nakan girmama Ahlul Baiti kowane ɓangare suke. Na tashi da kaina na je na ziyarci Sharif Alawi. Kasancewar Sharif Alawi ɗan Shi'a ne, amma ban duba shi'ancin shi ba, sai na duba jinin da ke jikin shi na Sayyidina Rasulullahi. Wannan kawai nake gani, na tashi na je na ziyarce shi kuma na girmama shi. Ba dan abin da yake kai na shi'anci ba, a'a, saboda jinin da yake jikin shi na je na ziyarce shi. To shi ma wannan bawan Allah matashin yaro Sharif Abdul Jalal, sharifi ne jinin manzon Allah. Wallahi al'azimu ko yayi kuskure sai dai in lallashe shi in mai nasiha. Amma saboda abin da ke cikin jikin shi na jinin manzon Allah Sharif, wallahi ba zan iya mai raddi ba. Eh, ba zan iya mai raddi ba. Me yasa kaga Zakzaky shi ma sharifi ne? Akwai lokacin da ya fito ya magana akan Shehu Tijjani. To in yi magana akan Shehu Tijjani, ai magana akan kakan shi ne. Shi yasa. Amma inda Babu jinin shariftaka a jikin shi, tunda na ji wasu na cewa shi ma sharifi ne. Wallahi al'azim, duk da yake shugaban 'yan Shi'a, wallahi yana mai raddi. Ai kowa ya san waye mai barota. To amma jinin da ke jikin mutum aka ce akwai jinin annabi, wallahi ni ba zan iya ma jinin annabi raddi ba, wallahi al'azim, sai dai in faɗakar da shi, in mai nasiha, domin ita ƙofar nasiha a buɗe take, za a iya ma kowa. A hadisin da Tamimu bin Aus dari ya rawaito, addinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. To saboda haka Sharif Abdul Jalil, a Sharif Abdul Jalal Kano, ba raddi zan yi maka ba, wallahi zan dan maka waɗansu nasiha ne da kuma gyara na cikin gida. Ba kuma na zo in kare Malam Junaidu ba ne, Malam Junaidu bai kai in kare shi ba, shi ma ɗan ƙararramin ɗalibi ne a cikin ɗariƙa. In ana maganar malamai, shi ba malami ba ne, ɗalibi ne. Eh, Malam Imamu Junaidu ba hujja ba ne a ɗariƙa, ba wani ɗalibi ne shi ma dai a cikin ɗariƙa. Ba shi zan kare ba, kuma ba magana zan yi akan shi ba. Maganan da kai akan Shehu Ibrahim ita ce kawai zan yi magana akan ta. Eh, Malam Junaidu ɗalibi ne shi ma. Ɗalibi ne a ilimi, ɗalibi ne a karatu. Har yanzu akwai abubuwan da in an kawo mai na fatawa ma zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. To ɗalibi ne, ba shi zan kare ba. An fahimta ko? Domin bai kai matsayin da zan tsaya ina kare shi ba. An fahimta ko? Domin shi ma ɗalibi ne. An fahimta ko? To saboda haka nan yanzu zan sanya muku bidiyo na shi Sharif Abdul Jalal, ku ji abin da yake faɗa. Daga nan sai yanzu kuma in ƙarin bayani. Mu ji abin da muke so, a samu salama a tsakanin mu sufaye. Ba abokanan faɗa ba ne mu, a samu salama. An fahimta ko? Bari in sanya muku ku ji.
Wani ɗan tambihi da nake da shi kafin mu tashi daga tafsiri. An turo min magana wani Imam Abubakar ne, ina ga daga can Bauchi, game da maganar da ya yi, abin da ya shafi Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Malam Abdul Jabbar, kan cewa Malam Abdul Jabbar yana yi wa sahabbai sharri da ƙage. Wannan magana da ya faɗa na saurara har zuwa ƙarshe. Wanda yake faruwa bai ba da misali ba.
Ko wani ɗan tambihi da nake da shi kafin mu tashi daga tafsiri.
Kuma albayyinatu alal wal yaminu ala man ankara.
An turo min magana wani Imam Junaidu Abubakar ne, ina ga daga can Bauchi, game da maganar da ya yi, abin da ya shafi Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Malam Abdul Jabbar, kan cewa Malam Abdul Jabbar yana yi wa sahabbai sharri da ƙage.
Duk lokacin da mai da'awa ya zo, ka ce ya yi ƙaji ga sahabbai, sai ka saba misali. Mai da wancan ɗan uwan naka ya taɓa yi. Ya kaga ai da muka nuna masa ramin wawa ke ne, kaga ai. To kamar yadda Shehu Busi yake cewa wa da'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya.
Wannan magana da ya faɗa na saurara har zuwa ƙarshe.
Duk da'awar da ba a gine ta kan hujja ba busasshiya ce.
Abin da yake faruwa bai ba da misali.
Da'awar da take ba a riƙe ta kan hujja ba, to abna'uha adiya,
Shi kuma albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara.
ƴaƴan da'awa ne. Hatta cikin Alqur'ani kafirai ba kyariyar da suka yi.
Duk lokacin da mai da'awa ya zo, to hujja ake da buƙata.
Da Allah ta'ala ya ce kul hatu burhan, zo da
Daga ce yayi ƙage ga sahabbai, sai ka saba misali, kamar yadda wancan dan uwan naka ya taɓa yi.
ya kawo kwakyariyarsa dan wanki tare da kasancewarsa Ubangiji idan yana magana ba wata halitta da take ba tare da haka yake ba da gaske ku zo da hujjar ta ku ba saurara
Da ya kaga ai da muka nuna masa ramin wawake ne, kaga ai ta kansa. Shi kamar yadda Shehu Busi yake cewa wadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha atiya. Duk da'awar da ba a gine ta kan hujja ba rusasshiya ce. Duk da'awar da take ba a riƙe ta kan hujja ba, to abna'uha atiya'u, ƴaƴanta shegu, ƴaƴanta ƴaƴan da'awa ne.
Allah ya ce a zuwa da taura a karanta ko da taura ka karanta ta in da gaske kuke abin da ku sadaqa Allah fatabi millata Ibrahim kuma kana min Allah ya
Hatta cikin Alƙur'ani kafirai duk kwakyariyar da suka yi, suka da Allah ta'ala ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujja, ku zo da hujja ku, sai ya kawo kwakyariyar sannan su wanke.
amma kawai ka zo ka dinga zuba babu hujja a ciki, da sai ka ba da misali ya zagi sahabi wa kaza ya ayyara. Amma abin mamaki, abin nan da duk yake faɗa, ni akasinsa na gani a ƙasa. Wanda ke cewa mai zagin sahabbai ne, mai taɓa sahabbai ne, ni gani yayi kariya yake ga sahabban, shine Maulana Bello. Shi magwaninsa shi na ga akasin haka a kansa. Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Al-Inyas, bara mu saba ɗaya daga cikin littafansa misali akan wannan dan ya fahimci abu. Wannan littafin da yake gabana sunansa Fi Riyadi Tafsir, tafsirin da Shehu lil Qur'anil Karim. Za a iya rubutawa ma daga gefe, kuma inda zan rubuta za a yi photocopy, musamman su mutanen Bauchi din daga nan su kwafa, zan saka ta Daga gefe jama'a su gani, sannan kuma su ɗauka su kai masa, in bai sani ba to ya gani, in kuma ba shi da littafin ya aiko ya gani. Wannan gashi tafsiru Maulana Al-Sheikh Ibrahim Al-Inyas Al-Khawlaki radiyallahu anhu, wanda ya rasu shekara ta 1383, wanda ya rubuta shi ya takharij da shi ne Muhammad bin Sheikh Abdullah At-Tijani, shi yayi rubuta shi, yayi takharijin sa daga maganganun Shehu, wanda Shehu yake cewa arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. To ga ubriz lil jil jadid misala, za mu saba misali da tafsirin fi riyadit tafsir. A duba gashi nan, ko da yake zama a sa a gefe ko fi riyadit tafsir cikin suratul sajada shafi na 24, layi da nawa, sadara ta biyar ƙarshen ta, da ya zo faɗin Allah afa man kana muminan kaman kana fasiqan la yastawi amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malu. Sai ce wannan ayar nazala hadha shaykhu shuyukhi shaykhul islam wa sa'adatul anam, ya ce nazala hadha fi jidali baina Ali bin Abi Talib wal Abbas bin Abdul Muttalib. Ce wannan aya ta sauka a cikin tankiya da musu da aka yi tsakanin Imamu na Ali bin Abi Talib da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke kanin baban Annabi kuma kanin baban Imamu Ali ne, Sayyidina Abu Talib. To da Imamu na Ali bin Abi Talib, wato kamar ɗa da uba kenan, tunda baffansa sun zauna suna musu, suna tankiya. Yanzu ko daga nan an yi wa Imamu Ali bin Abi Talib wannan, suna da tankiya. Me ya ce? Qabala islamihi, kafin musulunta Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ayyarahu Aliyun bi khawlihi ma ada'i rasul sallallahu alaihi wasallam. Wai Imamu na Ali bin Abi Talib ya keta shi ko ya ayyara shi ko ya zarge shi da kasancewarsa tare da magauta jakada, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana zaune tare da jakadan Annabi, kai yana tare da magauta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'zun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan yana cutar da Annabi. Wannan kalmar ta nauyi da yawa. Innal ladhina yuzuna rasulallahi mai lahum azabun alim. Kaji Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kanin baban Annabi, yana cutar da Annabi. Daga nan ya rushe shi ko bai rushe shi ba? Tun da muke ba mu taɓa ji mala ya ce wani dan ya dan jahannama ba, amma gashi yu'zun nabiyya, yana cutar da Annabi, cutar da Annabi kuma sun zaga masa. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, wanda Annabi kwance rawaninsa yake yana shimfiɗa masa saboda girmansa a wajen Annabi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Faqala, sai ce shi Al-Abbas shi ya ce antum tazkuruna masawina, ku kuna ambatar mummunan aikin mu, wala tazkuruna muhasinana, ba kwa tuna kyakkyawan aikin mu. Qala Aliyu, sai Sayyidina Ali sai ce wa hal indakum muhasin, shin akwai damun wasu kyawawan aiki tare da ku? Ma indakum muhasinun abadan, ba ku da wani kyakkyawan aiki har abada. Qala ta'ala, sai Allah wai sai ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawi. Ai yana cewa yanzu wanda ya kasance mumini shine Al-Abbas, kaman kana fasikan, kamar fasikai, kamar fasiki ne, wato kamar Sayyidina Al-Abbas. La yastawuna, har abada ba za su daidaita ba. Yanzu nan an keta Abbas ko ba a keta shi ba? Keta da kalmar yu'zun nabiyya fasikan kaunihi ma a da'ir rasul. Yanzu wannan an ci mutuncin sahabi ko ba a ci mutuncin? Gashi a cikin littafi juz'i mujalladul khamis ne, juz'i na 5, shafi 100, shafi.
Yanzu wanda yake da wannan a ƙasa shi ke cewa wani yana cikin to kuma abin ban mamakin, abin da zai gigita wannan magana da ya faɗa, yadda magana da take cikin duniyar tafsir, duk duniyar tafsir ba malamin da ya taɓa rubuta. Duk duniya, ban ɗauke maka ko littafi ɗaya daga farkon tafsiri har zuwa kansa, ba malamin da ya taɓa rubuta.